Nijar ana ci gaba da mayar da martani bayan da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta girka majalisar wakilan al'umma wacce ta ƙunshi matasa, mata da maza da ke taimakawa shugabannin ƙananan hukumomi da na karkara. Sai da wasu na ganin cewar majalisar wakilan al'ummar ba ta da wuƙa ta yanka. Kuma daga Tawa wakilinmu Iso Mamman ya aiko mana da rahoto dangane da wannan batu.
A farkon shekarar nan ne aka naɗa wasu jami'an gwamnati da suka hada da sojoji da fararen fula a madadin shugabannin ƙananan hukumomin da aka soke tare da majalisar shawarar. Watanni 4 bayan naɗa su ne gwamnatin ta buƙaci da a kafa wasu majalisun wakilan al'umma da suka hada da matasa, mata, malaman addinai da 'yan farar fula. To kowace fasara ake ewa majalisun? Alhassan Abubakar na ƙungiyar TLP Tournons La Page da ke sa ido ga yanayin kyakkyawan jagoranci a ƙasar ya ce.
Mulkin da yake ci yanzu shine yake hiddo cikin tsarin mulkin da ya gabatar da ma jama'a zai yi. To cikin tsarin wannan da ya hiddo ne aka hiddo wannan hanyar ta mambobin majalisar tasu wadda take ba su dama aiwata, za a maye gurbin su da wakilai na matasa, na mata da na kuma ƙungiyar fararen hula. Suna da ƙarfin da za su iya tsayar da ruwan miya dangance da bukatun al'umma. Me yake kawo saɓani kanunsu? Saɓanin yana zakkuwa ne daga gurin-gurin da ke da kwai ga cikin jam'iyyoyi. Abu ne wanda ya fi rinjaye akan amfanin jam'iyyun siyasa saɓanin amfanin mutane.
Babbar ayar tambayar da al'umma ke azawa kanta ita ce kowane aiki ne su mambobin majalisar za su sawa gaba? Alhaji Mustapha Ahmed da ke wakiltar ƙungiyar malamai ya ba da amsa.
Haka in an ka ce ayi majalisa dan ta dibi tsari ta gani kakana za ta taya, tunda da'ira ta Tawa ta kumshi kanton guda uku ko, to duk kaga wakilansu suna nan, wakilan saraki guda uku duk suna nan cikin wannan ɗaki na tattaunawa. Nan muka iya mu ɗauki ƙuduruwa waɗanda ya kamata a yi matawa aiki da su, matuƙar ba su saba ma ka'ida ba. Aikin mu kenan insha Allah wanda za mu kama mai tsawon riƙon ƙwaryar da za shi a cikin da'irar Tawa.
Daga cikin al'ummar waɗanda suka fiye bukatu dai su ne matasa. To kowace gudunmuwa za su iya kawowa domin takwarorinsu su kai ga samun gaci? Salifu Jibo Salele na ƙungiyar Ajikad ya ce akwai haske ga tafiyar a yanzu.
An san cikin haluluka waɗanda matasa suke. Kenan mu a matsayinmu na jagorori mu muna isar da wannan saƙo, kuma in Allah ya so za mu ba da goyon bayan mu 100% domin sauraren kukan matasa, gudunmuwar da mun ka iya badawa kenan.
Ana sa ran dai majalisun za su yi wani tasiri sosai wajen tafiyar da tsarin ƙananan hukumomin, in shi Alhassan Abubakar na TLP.
Za su yi tasiri sosai saboda muradan da ake da su akan sanan gurin su ne irin yadda za su yi ruwa da tsaki domin ganin cewa duka ayyukan da za a tsaida da yawon su cika ayyuka ne masu amfanin al'umma ba sabanin hakan ba. Ya Allah za su iya taka ma wannan hukumomin da aka ɗora burki idan sun buƙaci aikata wani abu da ba haka nan ba.
To sai dai kuma ga Abbas Bawa, wani tsohon jami'in gwamnati kana mai fashin baki, ya ce abu rikewa shine majalisun na zaman je kana yi ka ne, kasancewar babu wani ƙarfin da ke gare su na tilastawa a yi ko kuma a bari.
Suna ba shi shawara ne, amma duk shawarorin da za su ba shi ba dole ba ne sai a aiki da su. Shi yasa ma ake cewa conseil consultatif, kuma bai iya dawowa kuma ya gaya musu ga abin da shi ya yi, a'a. Sannan kuma ba a ce a yi zaɓe a ɗaga hannu ko an yarda ko ba, a'a. To ka gani kenan ba ɗaya ba ne da wancan na zauren shawara na da'ira na lokacin dimokuraɗiyya.
Tuni dai a nan Tawa shugaban da'irar da aka naɗa ya ɗau matakin magance wata babban matsalar da ke ciwo al'ummar tuwa a kushi, ita ce ta filaye, inda ya ba da shela ga duk wani mai matsala ta fili da ya tunkari ofishinsa.